نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara a saduwarmu a irin wannan lokaci a cikin masallacin nan mai tarin alkhairi, mai tarin albarka, masallacin nan na Zaid bin Thabit, ba don komai ba don mu ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma kamar wadda muka saba a kowane watan Ramadan. Allah maɗaukakin sarki ya saka ma mai ɗaukan nauyin tafsirin da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatu.
طيب.
Kuma ya dace da kwana 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 4440,
Da 44.
Da 1444, wanda kuma shi ya daidai da kwana
Biyar.
25 ga watan nawa?
Uku.
Ga watan uku 2023. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mu da alkhairi, Allah ya ba mu sa'a da rabo. Za mu fara karatu mu ga suratul Nisa kamar wadda ya zamo cewa muka tsaya ga wancan lokaci, duk da dai wancan lokaci yana muna cewa a wurin za mu tashi ko kuma mun ɗan wuce kaɗan, don muna cikin tafsirin ne aka kaddaro cewa na sake tafiya zuwa ga ainihin Sudan. Allah sa mu dace. To mai jan baki da shi ne a Sheikh Abubakar Ibrahim Uthman, limamin jami'an nan na Sokoto. Allah ya saka masa da alkhairi. Bismillah. Duk da dai cewa akwai mura, ai haƙuri da yanda za a ji murya. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
To, suratul Nisa, wagga sura wasu malumma sun ce tana da ɗan alaka, tana da ɗan haɗin gwiwa da ainihin waccan sura da aka gama, shine suratul Ali Imran. A wurin cewa a suratul Ali Imran a ƙarshe an ambaci tsoron Allah, A farkon Suratun Nisa an ambaci tsoron Allah. A cikin ƙarshen Surat Al-Imran an ambaci halittan sashi daga sashi. A ƙarshen Suratun Nisa an ambaci cewa an halicce ku ne daga numfashi ɗaya. To, me yasa aka ambace ta Suratun Nisa? Malumma sun ci abin da yasa aka ce mata Suratun Nisa domin mafi yawan hukunce-hukuncen da ke cikin ita wagga suran abin da ya shafi mata ne, da kuma tunataswa da ake yi cewa su matan ai ko kuma da kuma hukunce-hukuncen da ke rataye da abin da ya shafi sarakuta da zamantakewa game da abin da ya shafi auratayya, abubuwa dai masu yawa waɗanda suka shafi mata, wanda in Allah ya so za mu ambace su a nan gaba insha Allah. To, a kan wagga sura akwai abin da ke raddi ga wani abin da wani ba Yahude ke cewa, ana ce mai Darwin. Shi Darwin yana gwada cewa kawai asalin mutum dai wani kaman wani kwa li aqidatul khalq, al-ithbat al-ilmi li aqidatul khalq. Shi ma an yi maganganu masu gamsarwa wanda Dr. Halim Atiya ya ambata, ya wallafa. To saboda shi maganan Darwin magana ne wanda bai da tushe, bai da asali. To akan haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. To wanda sura, Suratul Nisa, har yanzu Abdullahi dan Abbas ya ce, amma abinda ba haka ba Allah na gafartawa ga wanda Allah ya so. To a haka ne ɗancinsa.